Kuma wanda mutum ya magana sai a ce ma dan bid'a ne. Saurara da Allah, har annabi ya rayuwa ya kare, ba wani mutum da ya taba wani laihi aka ce wannan laihin sunan ka dan bid'a, da kai kaza kai dan bid'a ne. Magana ce da suka kirkira. Abinda ake nufi bid'a da aka ce qul ma kuntu bid'an minar rusul, wato fararren abu. To fararren abu suna da iyaka? Sai in cewa aka yi wannan abun haram ne. Amma fararren abu yanzu nan duk cikin shi muke rayuwa, daga cikin shi ga wani na hannuna makirfo, kuma karatu nake yi da shi, kuma amfanarwa yake, kuma fararren abu ne. Kenan cewa kamar yanzu nan shehin da ya karatu yanzu ya gaya mana, kuma abu ne da mun daɗe muna jin Shehu Usman Shehu Zahura Allah kara masa lafiya yana faɗi cewa annabi bai yi ba, ya ce ba shine hujja ba. Annabi ya hana shine mi? Shine hujja. To wannan duka ayoyin Alkur'ani ma suna goyon bayan wannan abun, saboda yanzu a rayuwar da muke yi da Allah ya faɗi abubuwan da za ku hau, sai ya ce maku wa ya khaluqu ma la ta'lamun. Da ya lissafa maku abun hawa sai ya ce ma wal khayla wal bighala wal hamira, sai ya ce litarkabuha wa zinatan, sai ya ce wa ya khaluqu ma la ta'lamun. Wal khayla maf'ulun bihi ne, maf'ul lahu, wa khalaqa Allahu al khayla kenan. Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, sai ya ce litarkabuha dan ku hau, wazina da kawa. To da ya tsaya iya nan sai ya ce maka wa ya khluqu ma la ta'lamun, nan gaba ma zai ci gaba da halitta abin da ba ku san shi ba. To wannan abun tunda annabi bai yi amfani da shi ba sai ka ce bid'a ne kenan? To don haka abin da muke sanar da al'umma cewa duk inda wani mutum yake masoyin manzon Allah, muna nan tare da shi. Idan aka samu bambanci akan wani abu tsakaninka da shi, shin wancan abun wai da kuka saba akan shi, shi wannan abun ya kai manzon Allah? To ashe babban abu ya hada ku, sauran abubuwan da suka raba ku wannan daban, ba su kai darajar shi manzon Allah ba. Saboda haka duk inda yanzu wani masoyin Annabi Muhammad yake, jiya a cikin maganganun da muka yi, sai ya kara ya ce kai ko ba ka sallah, inda kana son Annabi Muhammad muna tare da kai. Wannan kuma Qur'ani ne, shehi bai karanta, shehi bai gaya muku ba, Qur'ani ne ya gaya muku da Hausa, ku fassara ku da kanku. Shine wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ai yana mushrikin zai zo, amma aka ce ka rungumo shi har ya ji magana Allah. Ba wai ya musulunta Yesu ba. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, ya ce mami fa ajirhu, kuma ya ce maka la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Jiwa marasa sallah ne aka ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci. Yace ma inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To amma yanzu mu kawai formula da za mu ba su ɗaya ce, idan suna so mu haɗu ga baki ɗaya kamar haɗin kai da suke ta nema da sauran al'umma, to dukkan al'ummar da suke nema ɗin nan a yi haɗin kai da su, babu waɗanda ba sa maulidi. Don haka mu haɗu da su wurin maulidi sai a yi haɗin kai. Duka mun yadda za a yi haɗin kai, amma mu haɗu wurin maulidi. Sannan kuma abu za su yi wani aiki da ke gaban su farko, ƙungiyoyin nan nasu guda biyu da suka rabu, wanda ya kafa ƙungiyar ya iya kukan da zai har ya gajiyar su ya gaza haɗa kansu, su ma yanzu sun gaza haɗa kansu. To sai sun haɗa kansu tukunna sannan su nemo wani ai tukun. Ga matsala cikin gidanka ka gaza magance ta, wanda ya kafa ku har ya gama rayuwa ya kuka ba ku haɗu ba, kuma yanzu ka ce za ka haɗu da wani dan ya biya ma buƙata, daga baya ka ce mai mushriki. Shi yasa muka ce duk abin da kuka yi ma iyayenmu sai mun rama musu, sai mun ci riba. Wannan shine gaskiya. A ƙa'idar kasuwanci sai an ci riba. Wa salamu alaikum rahmatullah.